بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Jama'a masu girma, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da kasancewa da ku a wannan muhalli mai albarka, inda muke gabatar muku da shiri na musamman a cikin jerin shirye-shiryen da yake zuwa a wannan bainal haramaini din, tsakanin haramin Imam Hussein alaihi salam da haramin Abul Fadl Abbas, inda ake gabatar muku da shiri wato mitaken Jirgin Tsira. Kuma a cikin wannan shiri na yau muna tare da Sheikh Ibrahim Abdullah, wanda shine malamin da zai yi mana bayani a cikin wannan shiri mai albarka. Akaramakallahu, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da sake kasancewa tare da mu a wajen nan da kuma taya juyayi na wannan lokaci da ake gabatar da tattakin 40 na zuwa ziyartar Aba Abdullah alaihi salam.
Masha Allah, azama Allahu ujurana wa ujurakum bi musabina bil Husayn alaihi salam.
Salam, na'am, masha Allah, sannan ku. To insha Allah masu kallon mu, za ku dan saurare mu domin mu tafi mu karɓi wannan sako. To masha Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ceton Imam Husaini alaihi salam a ranar da Ahlul Bait alaihi salam suke ceto. Insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba, yau wannan shiri wato shiri ne da zai yi duba ta yanayin yadda masu tattaki suke tattaki daga ƙasashe daban-daban na duniya, ta yadda suna tururuwa, suna tururuwar zuwa wajen wato Imam Husaini alaihi salam domin ziyara a gare shi na cika kwana 40. To muna cikin kwanakin ne. Insha Allah wannan shirin zai yi duba ga wayewa da sakafa akan wannan insha Allah, tare da shi Sheikh Ibrahim Abdallah zai mana bayani a cikin wannan shiri. Da fatan za ku biyo mu kuma ku saurare mu tun daga farkon shirin har zuwa ƙarshen sa. Na'am, akramakallah, bismillah.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Mustapha.
Akramakallah.
Ko da yaushe ana magana akan abin da ya shafi al'amarin qadiyya ta Ashura da kuma irin zaluncin da aka yi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ammatan gaba ɗaya. Idan kuma muka kalli bil khusus shi Imam Hussein alaihi salatu wassalam, sai mu ga zaluncin da aka yi masa shi riɓi kan riɓi ne. Wato abin da yasa muka ce riɓi kan riɓi, idan ka kalli Imam Husaini na farko a matsayinsa na jinin manzo sallallahu alaihi wa sallam, kaga ɗaya kenan, sai aka zalunce shi.
alaihi salam
Wato matsayinsa na jinin annabin an zalunce shi. Abu na ɗaya. Abu na biyu, idan ka kalle shi a matsayin sahabi an zalunce shi.
Gaskiya ne, tunda sahabin manzo Allah ne shi ma.
Abu na uku, idan ka kalle shi a matsayinsa na imami an zalunce shi. Ma'ana shine al-imamu mafruḍu ta'a. Imamin da Allah ya wajabta a bi shi, a yi masa da'a. Wato a lokacin Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wajibi ne kowa da kowa, kama daga sahabbai, kama daga tabi'an da suke wannan lokacin, da duk wani ɗan adam da yake wannan lokacin, ya wajaba ne ya zauna ya ji me imamu zai faɗa, ya karɓa daga imam. Ka ce imamu kakkai kaza ko bai kamata kai kaza ba, kula duk ajiye wannan.
Ba a baka wannan damar ba shi.
Shi ne ya wajaba a yi masa da'a. A matsayin faɗa'a cewa yanzu shi ne mafruḍu da'a. Allah ya ce a bi shi. To.
Wannan imami da ya zo yana ƙoƙarin ya isar da saƙo ko kuma ya sauke nauyi da Allah Subhanahu wata'ala ya ɗora masa. Ya tsinci kansa a wani lokaci mai haɗari. Wani lokaci mai haɗari shine, kaga Manzo sallallahu alaihi wa sallama an aiko shi, ko kuma mu ce ya yi hijira. A wannan lissafin da ake hijira, ana cewa hijirar Manzan Allah tana da shekara 61. Ko? To, amma wafatin Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama kuma yana da shekara 51. To, a daidai wannan lokaci an ka lura sai ka ga cewa hatta waɗanda aka haifa a zamanin Manzo sallallahu alaihi wa sallama da yawansu suna nan. Wato waɗanda suke kafin aiko Manzo sallallahu alaihi wa sallama suna nan da ransu, akwai ragowarsu a ciki a wannan lokacin. Wato wannan so in ce maka ba wani lokaci ne ya yi nisan da cewa shi musuluncin ya yi shekaru ɗaruruwa ba. Wato ita thakafa shine mahallin da nake so ne magana. In muka ce thakafa ko muka ce mu ɗauki hadara, in muka ce alhadara, wanda a Farisan suna ce a tamaddun, tamaddun. Wato in ka ɗauki wayewa, aka ce hadara, civilization, ana nufin wayewa. Wayewa, mai ake nufi da wayewa? Ma'ana a lokacin ana ce alhadaratu fi muqabilil badawa. Wato an ce birnanci, bari in bashi birnanci, in ce birnanci. To, a kishiyanta, a kalmar da take kishiyanta ta ita ce ƙauyanci.
Ƙauyanci, eh, haka ne.
Me yasa aka ce hadara? Alhadar fi muqabilil badu. Ko wato yan birni, wanda yake rayuwa a birni daban da wanda yake rayuwa a ƙauye.
A ƙauye daban.
Me yasa? Me bambanci? Zaka ga cewa mafi yawanci a cikin birni sai ka ga cewa akwai wasu tadodi, akwai wasu ɗabi'u, akwai wasu halaye, akwai wasu abubuwan more rayuwa, akwai wani abubuwa da ake samu madiyan wa ma'anawiyan a cikin birni wanda babu su a ƙauye.
Wanda babu su a ƙauye, haka ne.
Misali, in a kasuwa ne kake so, in ka je kasuwar birni sai ka ga ƙauye ma birni za su zo su sai abubuwa na zamani da aka fitar da su domin su amfana ta fuskar abubuwan rayuwa kenan. Haka nan ka duba za ka ga a birni ne za ka ga akwai makarantu, a birni yawanci za ka ga cewa akwai asibitoci. Ina magana tun a zamanin da. A birni ne a tsawon tarihi sai ka ga a birni ne za ka ga abubuwa daban-daban daban-daban a nan santa take, wato cibiya ta sarauta ce ko ta ma wane irin mulki ne. To sai zamanto Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya zo, ai ya tarar da Larabawa suna rayuwa irin ta badu.
Haka ne, irin ta yan ƙauye.
Irin ta ƙauye, wato su ba ma ta yan ƙauye ba, aswa.
Na'am, abin da ya fi muni ma akan abin nan sosai.
Domin idan ka ce ƙauye, wala Allah za ka ga cewa suna da wani ɗan tsari na wani shugabanci ko sarkin ƙauyen ko dagacin ƙauyen, inda wasu za mu faɗa. Amma su fa Laraba ba haka ba ne. Kuma har yau wannan matsala fa akwai ta cikin Laraba. Suna da abin da ake ce masa annizamul asha'iri. Wato tsari na wannan ƙabila ga shugaban ƙabila, waccan ƙabila ga shugaban ƙabila, waɗannan gungu na ƙabila ga shugaban ƙabila. Shine suke samun abin da ake ce masa alhelf. Wato helf shine wannan ƙabila ba ta da ƙarfi, sai ta yi alliance Ta jone, ta yi maja da wata ƙabila mai ƙarfi.
da ƙabila mai ƙarfi.
Me dalili? Shine idan an taso za a yaƙe ta, Sai yanzu tunda ba ta da ƙarfi, to waccan mai ƙarfin sai ta shiga mata.
sai su haɗa kai.
Ai kaga a yanzu ma ai
Ga abin da yake faruwa nan sosai, ƙwarai kuwa.
Sai suka yi helfin NATO. Shi wannan NATO din ai taron ƙasashe ne na Europa, na Turai, kamar su Faransa, kamar su abin da ya shafi Birtaniya, kamar abin da ya shafi Germany da sauran wannan ƙasashe.
Ga misali.
Sai suka haɗu don menene? Saboda wai Rasha idan za ta ko wata ƙasa da suka ɗauke ta makiya, To sun ta yaƙe su.
sai su je su ruguje ta lokaci guda. Kamar misalin Saudiya ma yanzu da Pakistan.
Da take ta ƙoƙarin ta ce
sosai. In aka kai wa ɗaya hari, to an kai musu hari.
To irin waɗannan abubuwa ai kaga wani abu ne wanda ake ce masa hadara, wato yanayin A cikin birni idan ka ɗauki Manzo sallallahu alaihi wa sallama, yadda ya samu Larabawa, su ba su da irin wannan tsarin mulkin, ba su da irin wannan yanayin gwamnatin. Ko amma da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya zo musu, sai mai da su wasu mutane, wato ya canza musu wannan badawa din, sai ya kawo musu hadara. Hadara sai aka tattare aka yi shugabanci. Ya zama na Manzo sallallahu alaihi wa sallama shine shugaba. Da zai bar duniya bai tafiya bar su su koma a wancan yanayin ba, sai ya ƙara sanya musu shugaba. To don haka shi yasa aka ce Imam Hussein alaihi salatu wassalam da ya zo sai ya ga cewa shi ita wannan hadara da ma'aiki ya kawo, wato an kawo tsarin shugabanci, ko an kawo kasuwanci fa, sai da manzo Allah ya gaya ya faɗi ya za a yi kasuwanci. Kaga an samar da wata wayewa da ci gaba. Akwai abin da ake ce masa a bai'ul muzabana. An ce misali mutum zai ɗauki daga cikin nau'o'in ciniki, mutum zai ɗauki dutse ko marmara, in ya wulwula wulwula sai ya taɓe, sai ya jefa ta.
Irin majajjawa ɗin nan.
Iya inda dutse zai ɗauka da hannu sai ya ƙulla shi, iya inda ya je sai a ce an shi ne abin da aka siyar maka. To amma da musulunci ya zo sai aka tsara cewa dole ne al-ma'alumiyya a cikin ciniki. Wato ma'alumiya, abinda za ka siya a san me adadinsa, miƙdar ɗinsa, gwargwadonsa. Abinda za ka bayar a matsayin kuɗi shi ma a san gwargwadonsa. Ai kaga wannan in ka ɗauke kai daga abin da ya shafi hukuncin fikihu, ai wata wayewa ce, wani ci gaba ne da Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kawo. To in ka ɗauki abin da ya shafi murɗiya da danniya, wannan ƙabilar tunda ta fi waccan ƙarfi, to bari ta afka mata, ta yi abin da suke ce musu gazu ko Yawa, kawai sai a je a afkawa ƙabila, sai a yi nahabu ɗinta, wato duk abin da ta mallaka sai a ci ganimarsa, a kwashe shi, matansu a ribace su.
A yaƙe su.
Da Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo sai ya hana, ko sai aka gaya mana man qatala nafsan bighairi nafsin faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a.
qatala faka'annama
Ko kafin Allah ya ce min ajli dhalik katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha faka'annama ahya an-nasa jami'a.
aw fasadin
Allah ya ce mana, ai manzo ne ya kawo wannan. Aka gaya mana yadda aka yi wa Banu Isra'ila. Hukunci ne na Allah tun daga wancan lokacin kuma har yau yana nan. Duk wanda ya kashe rai ba tare da wanda aka kashe din, wanda ya idan mutum ya kashe wani, wanda aka kashe ba tare da ya kashe wani ba, au fasadin fil ard, ba tare da yayi wata barna a ban kasa ba, sai aka ce to wanda ya haka to kamar ya kashe dukkan mutane Ai kaga wannan wata wayewa ce wani ci gaba ne ko da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kawo.
baki ɗaya. sosai, ƙwarai kuwa
Sai Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun.
Haka.
Kaga malamai suna fassara wannan walakum fil qisasi hayatun, me a gaba ya ce? Allah ya ce ya ulil albab. Allahu akbar. Masu lub, masu hankali su ne za su gane cewa fil qisasi hayatun. Ko yanzu ƙasashen Turai da suke so su ce ai an soke hukuncin kisa, kaga kwanan nan ko Isra'ila tana so wai akan Falastinawa wai ta dawo da hukuncin kisa. Wai in har ma a majalisa ma ko kaga kenan duk ƙarya ce da kenan da ake yawa ana cewa ƙasashen duniya idan mutum ya yi kisa a soke hukuncin kisa ya waye. Allah ya ce mana walakum fil qisasi hayatun, sai ce ya ulil albab Dai kun hankalta to akwai rayuwa a cikin kisasi.
la'allakum tattaquna. Haka ne.
Wannan waye zo da shi? Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kawo wace irin wayewa. Wato kenan ba a yadda kai kawai don waccan kabila ba ta kai ƙarfin ku ba, ba ta kai makamin ku ba, sai a tashi kawai a ɗebi makami a je a afka mata.
To akaram kallah, ana nuna mun lokaci na dan tafiya hutu yayi.
To babu
Za mu je, idan mun dawo sai mu sake ɗora.
To babu
To masha Allah.
To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, ana nuna min lokaci. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu. Masu girma, mun sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi, inda kafin mu tafi hutu malami ne mana bayani dangane da irin yanayin abubuwan da suka faffaru kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanayin ƙabilu da ƙabilu ya kasance suna rigima, sai ko kuma su yi alliance, wannan ta zo mai ƙarfi ta dafa wa rarrauna, ko kuma rarrauna ta nemi mai wacce take da girma sai ta dafa musu, domin in an zo an yaƙi wannan sai ya kasance wannan ta shiga baki ɗaya. To sai yake kawo mana misalai da ayoyin Alkur'ani irin su walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Insha Allah za mu sake komawa gare shi domin mu ɗora. Na'am, Malam Ibrahim, bismillah ku.
Malam Mustapha, ai kaga muna magana wayewa da ainihin manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kawo.
Akramakallah. Haka ne.
To wannan wayewar da manzon Allah ya kawo, Allah ya ce mana cewa wannan kisasi ya ce kada a kashe. Ya ce in aka kashe rai ɗaya to kama an kashe dukkan Haka siddan.
Dukkan rayuka baki ɗaya. Ƙwarai kuwa.
Sannan ya ce akwai rayuwa a cikin kisasi. Wani hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallama yake cewa abinda nake jiye muku tsoro, kada ku koma kafirai bayana. Kamar ya ce wani irin kafirci? Yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Sashin ku suna dukan wuyayen sashi, ma'ana kuna kashe juna. Waccan ci gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kawo, sai a mai da mutane baya. Wato in ka kalli duniya sai ka ga wannan ci gaba da wayewa da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kawo na kare jinanan mutane, na kare rayuka, na hana zub da jinane, sai ya zamanto cewa bayan tafiyar manzo sallallahu alaihi wa sallama, waɗanda suka fara karya wannan ka'idar su ne wannan al'umma ta manzan Allah waɗanda suke amsa sunan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Imam Hussein alaihi salatu wassalam da ya zo, menene yake so ya tabbatarwa da mutane? Yana so ya ce wannan hazara, wannan ci gaba da wayewa da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya kawo, shi nake so na da shi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya zo sai ya kafa, sai ya ce a daina kisan nan. Ya ce ka ai kisa, ba wani abu sunansa wai gazo, wai kabila ta afka kabila, ko wani mutum ya kashe wani mutum, ko wani mutum ya ƙwace dukiyar wani abu, babu wannan abun. Haka manzon Allah ya ce. Har a wasiya ta ƙarshe ta ma'aiki me yake faɗa? Yake cewa waɗannan jinanan ku haramun ne. Daga cikin wasiya ta manzo sallallahu alaihi wa sallama. Sannan yake cewa jini bai halatta a zubar da jinin wani ba, sai dai idan da wani haƙƙi na shari'a, kamar wancan kisasi da Allah ya ce akwai rayuwa a ciki. To Imam Hussein alaihi salatu wasalam da ya zo ya daɗa gaya mana, ai a can Allah me yake cewa? Laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist.
liyaquma an-nasu bil qist.
Ko Allah ya ce mun aiko annabawa da bayyinat. Bayyinat din wasu suka ce ai menene? Su ne ainihin saƙonnin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko da manzannin. Wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana, mun saukan musu da littafi, wal mizana da sikeli. Da sikeli. Sai ce to wannan ma'auni sikeli din me yasa? Kamar Allah su ba wasu suka ce ai al mizan al aqlu. Haka wasu malaman suka fassara ai wal mizan, suka ce wal aqlu. Wato idan aka barka da hankalinka, kamar yadda yake aqida ta makaranta ta Ahlul Baiti cewa akwai wasu mafahim, akwai wasu abubuwa da hankalin mutum yakan iya gano su ko da babu dan aiki.
Haka ne.
Shine zalunci da adalci.
Ƙwarai kuwa.
Idan mutum ya zalunce ka, ka san menene zalunci? Yana daga cikin masadiku na zalunci shine menene? Abin da ba mallakar ka ba ka ƙwace, ka yi tasarrufi, ko in ce tasarrufi a cikin abin da ba naka ba.
a ƙwace maka. Haka ne.
Wannan tasarrufin a ta ƙarfi ka je ka kwata, ko zara ido kai aka ji tsoro aka bar maka, ko ba ma za a iya kallon ka da fuska ba, Ka dai ɗauka ba da izinin mutum ba. To Imam Hussein alaihi salatu wassalam da ya zo, waɗanda aka fara ɗabbaka zaluncin nan a kansu su ne iyalan manzan Allah da kuma mabiya iyalan manzan Allah da sauran al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shine sai ce inni lam akhruj ashiran wala batira. Wasu suka ce wai wala batara. Ala ayi halin, ai ashiran sifa ce, ko batiran nafsu ce, nafsu ce, sifa ce. Ma'ana Imam Hussein yake cewa ni ban fito ina a matsayin wato mutakabbir ba.
Ma'ana mai girman kai.
Ba wai na zo ne ina ce a wanda ya hau ɗin nan Na fi shi ko wai a ya fi shi, amma ba wannan sifar ta fito da Imam Hussein ba.
Ɗagawa ko wani abu.
Da wannan ma ko da yaushe muke ba mutane amsa. Sai ka ji mutum ya fito yana cewa ai da Hussein ya fito bai san za a kashe shi ba, shikenan sai ya tafi, sai ya ce ku ƙyale ni in koma in tafi wani guri mai nisa, suka ƙi ƙyale shi, sai suka kashe shi. Ya ɗauka mutanen Kufa za su mai da shi ya zama shugaba. Ga fa Imam Hussein fa ya faɗi fa abin da ya sa ya fito.
Kwarai kuwa, sosai.
Wasu sai ka ji wani mutum wai yana cewa wai ga abu yana Imam Hussein sharhi, kuma in aka yi magana sai ce su ahlus sunna ne, kuma ga salafu sun faɗi dalilin su na fitowa.
Kwarai kuwa, Sosai.
Imam Hussein ni a matsayinsa na salafu, Imam Hussein a matsayinsa na salafu ya ce ga abin da ya fito da shi.
Kwarai kuwa.
Sai ka ga wani mutum wai ya zo yana cewa wai ai saboda kaza, wai saboda kaza ya fito.
Amma an canja magana.
Kai ɗin wa shi waye wancan mutumin?
Kwarai kuwa, sosai.
Imam Hussein ya faɗa, sai ce me ya fito? Inna ma kharajtu li talabil islah. Yace gyara, neman gyara, talab, talab, neman gyara. Wannan talabul islah baina qausaini suka ce ma'ana take da ita. Cewa suka ce mu bi darura a wannan lokacin yanayi, da a ce Yazidu zai ji wa'azi, da a ce Yazidu zai ji ainihin a karantarwa Allah, da a ce idan aka yi kiran Yazidu aka ce masa yanzu duk da mulkin da kuka hau ba haƙƙinku ba ne, amma ku gyara, ku daina zalunci, ku daina kaza, ku daina wannan wayewa da manzon Allah ya zo da ita aka ci gaba, kuka komar da mutane baya ƙaƙara ribas aka yi, ko aka koma wannan kisan da manzon Allah ya wayar da kai aka daina, sai aka dawo. Ko wannan ƙwace da manzon Allah ya wayar da kai aka daina, sai aka dawo. Wannan cin zali da ake, manzon Allah ya zo ya wayar da kai aka daina, sai aka dawo baya.
Haka kuma wannan kashe-kashen da ake yi ba tare da abin nan ba, sai aka bi aka kashe ma dan gidan manzon Allah.
Duk ƙazantar da ake yi, manzon Allah ya hana, sai aka dawo kanta.
La ilaha illallah.
Waye waye kawo aiko? Ai yanzu misali da manzon Allah ya hana a kashe, kada a kwaci dukiyar kowa, kada ka ɗau abin da ba naka ba, kada kai kaza, kada kai kaza, ai kaga cikin kwanciyar hankali za a rayu.
Sosai.
Sai ka zo kana cikin tafiya, shugaba ba zai cuce ka ba, ɗan sanda ba zai cuce ka ba, soja ba zai cuce ka ba. A'a, ita wannan gwamnatin sai ta zama da sunan la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma kuma ta ɗauki mutane ta mai da su wannan jahiliya ta farko din.
La ilaha illallah.
Sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam sai ya zo domin me? Ya dawo da wannan hadara. Sai ya ce talabul islah yake. Suka ce, wasu malaman suka ce da a ce Yazidu zai karɓi cewa to ya daina zalunci, ya daina kaza, ya daina kaza, ya daina kaza, to da wani abin mataki da Imam Hussein alaihi salatu ya ɗauka, salatu wassalam ya ɗauka, da ba lalle ya ɗauka ba.
ɗauka.
Ai da imaman da suka zo a baya kamar su Imam Riza, ai sun nuna hakan a aikace.
Kwarai kuwa, Sosai, ƙwarai kuwa.
Ko wato gwargwadon yadda ka bayyana zalunci, gwargwadon yadda za su fito mutane, za su fito su nuna wa mutane wannan zalunci. To da aka ci gaba, ita wannan hazara da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo da ita, ai kaga hazara ce ta jin kai, ko hazara ce ta jin kai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gurare daban-daban sai yake gaya mana cewa ga yadda za ku rayu. Ya ce wala yaghtab ba'dukum Ba'dha, la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna.
Ba'dha.
Wayewa ce.
Kwarai kuwa.
Manzo Allah ya zo ya koya mana ne ya za a rayu din. Aka ce ma hata izgili, kada ka wa mutum izgili. Maskhara.
Gaskiya ne.
La yaskhar. Kada ka zo ka kalli mutum Ko dan Allah ya masa wata halitta, ko dan ba shi da wani abu, ko kuma dan dai izgili, ko dan sunan kabilas, ko da wani abu, ka yi masa izgili, ka faɗi wani abu a kansa irin wannan.
Ƙwarai kuwa sosai.
Sai Allah yake cewa asa an yakunu khairan minhum, domin kai kana ganin wala Allah yanzu ka fi shi kuɗi, ko kana ganin kai yanzu kaza ne, ko kana ganin kai yanzu kaza ne. A'a, khairan minhum tana iya a duniya ya abu ya canza.
Ƙwarai kuwa. Ya zo ya fi ka ba sosai.
Duniya rawar 'yan mata na gaba ya koma baya. Da kana ganin kai ne, sai ka ganka a baya, shi a gaba.
Ƙwarai kuwa.
Waƙi'u ne, sai ka ɗauka kawai ko. To sai Allah ya ce asa an yakunu khairan minhum ɗin nan, a'a, tana iya kuma ai a gurin Allah, kaddara ma a duniya an tafi haka.
Haka ne.
Amma a gurin Allah shi kuma wannan ko shi kuma wannan ya fi ka.
Gaskiya ne.
Ko to Imam Hussein alaihi salatu wassalam da ya zo, abin da yake faɗa shine cewa wannan da aka ce al-islamu, aka al-islamu muhammadiyul wujudi wa husainiyul baqa, ai ba aya bace ba kuma riwaya bace. Malamai suka ce babu ita a hadisi, a cikin littattafan hadisai, amma kuma magana ce wacce take haƙiƙa ce. Idan kuma ka bibiyi hadisai, ka bibiyi ayoyi, ka bibiyi abin da ya faru, sai ga eh, da gaske ne haka. A irin wannan gaba da ba a daɗe ba, musuluncin da hadarar da manzon Allah ya zo da ita, waɗanda aka haifa ba su gama ginuwa a kanta ba. Waɗanda aka ce an haifa lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ake ce musu sigaru sahaba, waɗanda watakila ba su wuce shekara 7, 8 ba manzon Allah ya wafati. Kaga suna da buƙatar wannan tarbiyya.
Ƙwarai kuwa sosai.
To a daidai wannan lokaci manzon Allah ya bar duniya, an canza komai, an canza komai. Daga ƙarshe mai aka zo? Daga ƙarshe mai aka zo? An zo ita wannan wayewa, wannan ci gaba, an samu tasgaro cewa yanzu da sunan musulunci ne ake kawo wannan, sai aka halatta zaluncin, taimakon aka hana. Sai ya zamanto cewa Imam Hussein yana cewa ittakhadhu malallahi daula wa ibadahu khawala. Abinda suke yi shine wannan liyaquman nasu bil qist din da Allah ya ce Allah ya turo duka annabawa, su yanzu sun zo ba liyaquman nasu bil qist suke ba. Ya zama dukiyar al'umma gaba ɗaya sun riƙe ta, mallakar su ce, tasu ce, mallakar su ce, su ci abin da suke so, su ba wanda suke so. An ce tun lokacin Mu'awiya, in ya ga dama sai ya baka dinare 10,000. A yanzu a wannan lissafi, masu lissafi su je su ɗauko dinare 10,000 a yanzu, in aka ba mutum ya warke ko bai warke ba?
Kuɗi ne masu yawan gaske sosai.
Ko Dinar 10,000 a ba wa mutum, ko saboda duk dinare ɗaya fa da ake lissafi a dinaru shari'i, dinare da ake lissafa, in mu ɗauka a takadirin da ake cewa wani ya kai kimanin zinare, dinar ya kai zahab, gold ya kai zinare gram 3 misalin da rabi, a bar shi da rabi, gram 3 da rabi, ka ɗauka a ce so 10,000.
Kai, a kuɗi ne masu yawa.
Malam, a yanzu to fa A daidai lokacin da fa wasu fa ba su da abin da za su ci, almajiran Imam Ali alaihi salatu wasalam, akwai waɗanda cikin su kana ganin alamar su kasan cewa waɗannan suna cikin wahala, suna cikin fatara, suna cikin rashi.
Dukiya ce mai yawa sosai.
Amma idan kai nasu ne za a baka. To Yazidu abin da ya hau shine wannan ittakhadhu malallahi daula wa ibadahu khawala. Bayan Allah kuma duk kowaye kai bawansu ne. Shine wannan abin da aka turo Imam Hussein alaihi salatu wassalam, wannan ci gaban da manzon Allah ya zo da shi, wani ba zai zama bawan wani ba, wani ba zai zama baran wani ba. Wai Imam Hussein kuma ake so wai shi ta kansa za a fara, ko dai Yazidi ya miƙa hannu ta hanyar ko Ubaidullahi dan Ziyadu la'anatullahi alaihi, ta hanyar koma wane ne, in aka miƙa hannu shi Imam Hussein ya ɗora.
ya dafa Ma'ana ya zo ya bi mubaya.
Daga sannan ya zama bawan wane ne? Ya zama bawan Yazid, ya zama bawan Banu Umayya, har Allah ya ɗauke duniya, shikenan al'umma manzo Allah sun zama bayin su.
Shi bawan Yazid,
Shi yasa ya ce ala inna da'i yabna da'i qad rakaza bayna thnatayn bayna sillati wa dhilla wa hayhata min dhilla.
Subhanallah.
Sun ce ko ya zama makaskanci ya bi su, ko kuma ya zamanto an sare wuyansa. Sai ce to mu ba mu ba kaskanci, ba'udal Ba'uda minna dhillatu, kaskanci ta yi nesa, ya yi nesa daga gare mu. Mu ba za mu yi kaskanci ba idan addinin nan ba zai wanzu ba. Wannan wayewa da ci gaba da manzon Allah ya zo da ita, idan ba za ta wanzu ba sai da sare wuya na, sai ya ce To takobi, ki zo ki sare wuya na.
To shikenan. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wannan da muke magana hadara da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo da ita, kaga ta ɓangaren kaskanci, ta ɓangaren kare jini, ta ɓangaren adalci, ta ɓangaren kuma zamantakewa.
To insha Allah, lokaci dai ana nuna mu lokaci sosai.
To, Lokacin ya kare ne?
Eh, za mu je hutu ne.
To shikenan, babu.
Sosai za mu dan je hutu, in mun dawo sai mu sake dan dorawa daga abu.
To, Babu laifi.
Insha Allah, muna gode. To masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiye shi wannan shiri, inda muka ƙara zuwa kan gabar da za mu dan je hutu kenan. Idan mun dawo za mu sake ɗora, da fatan za ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga wato dan takaitaccen hutu da muka tafi, kuma yanzu za mu sake ɗorawa daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu insha Allah. Akramakallah.
To, masha Allah, malam, da yake lokaci yana cin mana.
Eh, sosai.
Abinda na ɗauko cewa ai kaga waccan magana ba aya bace, ba riwaya bace ta al-islamu muhammadiyul wujud wa husainiyul baqa. Wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama musuluncin nan shi ya zo da shi. A daidai lokacin da Allah yake cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari Anqadhakum minha.
fa anqadhakum minha.
A daidai lokacin da manzo Allah ya zo, mutane kawai a cikin bata suke.
Sai ya tsamar da su daga cikin ɓata.
A suna gabar wuta, manzo Allah sai ya tsamar da su. Wannan tsamar wadda aka yi bayan manzo Allah ya tafi fa cikin shekara 51 an ƙara komar da mutane wannan gabar wutar.
La ilaha illallah. Kamar ka ce jira ake yi ya rasu a dawo.
Shine abin da muke faɗa, ai ƙiyam ne, ai hadara ce manzo Allah ya kawo. Banda kisa, banda cin dukiyar wani, banda kaza, banda kaza, banda kaza, daki daki waɗannan abubuwan da manzo Allah ya kawo, daki daki an ringa shafe sahun manzo Allah, an ringa shafe sahu, an ringa shafe sahu. Al'ummar da ta zo baya ba za ta yi fa bi hudahu muqtadi. Ko annabawa da Allah ya turo ta zai bi hudahum iqtadi, ai zaka shiryu ne da shiryarsu su annabawa da Allah ya turo. Fa fil jumla annabiyul akram Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan shiriya ta annabawa da manzo Allah ya zo da ita, Banu Umayya aw ala ra'sihim Muawiya, shine shafe wannan sahu na manzan Allah.
La ilaha illallah.
Shi kuma Imam Hussein alaihi salatu wassalam da ya zo yana so ya ce a'a, wannan abin da manzan Allah ya zo da shi shine shiriyar da dole sai an bi. Ya ce ala inna sunnata qad umitat. An kashe sunna. Ina masu cewa su ahlus sunna ne? Imam Hussein ya ce inna sunnata qad umitat, an kashe ta. Wa innal bid'ata qad uhiyat, an raya biɗa. Ma'ana wannan hadara waye wadda manzan Allah ya zo da ita an kashe ta, babu ita. Yanzu menene ake yi? Wannan an koma ƙahaƙara ɗin nan, an yi ribas, an koma baya.
An fa koma kafin zuwan musulunci.
An koma kafin zuwan musulunci. Sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya zo yake nuna cewa a'a, ai gashi, ai gashi, gashi, dole sai an koma ga wannan gwadabe na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To da a ce Husaini ya ƙyale a wannan hadara din, ai da aka ce hadara wayewa, ci gaba, ai abu ne ɗaya bayan ɗaya. Ina magana da za ka kalli abin kawai, kada ka ce musulunci, ka ɗauki abin da sunan a zamantakewar yau da kullum, ka ɗauki abin a matsayin a ce a rayuwar yau da kullum a matsayin wayewa. Yayin da mai ƙarfi zai danne mara ƙarfi ya kwata, sai wani ya zo ya ce a'a, kai abin da kake da shi ka amfana da shi, wancan abin da yake da shi ya amfana da shi, kada kai ta'addanci ka afka wani ka ƙwace masa dukiyarsa ko abinsa. Kaga ai mutane za su rayu cikin kwanciyar hankali.
Ƙwarai kuwa.
To Malam Mustapha, a gurguje, abubuwa ne nukat daban-daban da ta fuskar abin da ya shafi wato a taimako, cewa idan aka zauna lafiya wani bai zalunci ba, ai sannan ne za a tsallako kuma kan taimako. Ko sai a ce to ba ma haka ba, almuslimu innamal mu'minuna Ikhwa.
Ikhwa.
Ko ce aka ce ai muminai a nan, idan muka ɗau al-mu'minuna bi ma'anar muslimin misali nake, sai a ce ai su musulmi yan uwan musulmi ne. A hadisi na manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce al-muslimu akhul muslimi, ai musulmi dan uwan musulmi ne. Wato ko da kai dan kabilar Ausu ne, to dan kabilar Khazraju a matsayinsa na musulmi, kai ma kana musulmi, to dan uwanka ne.
Uwanka ne. Haka ne.
Wani gurin ya ce fala tazalamu, kada ka zalunce shi, kada ya zalunce ka, shine la tazlimuna wala tuzlamuna.
wala Eh, haka.
Kada ka je ku, kada ku yi zalunci, kai ma kuma kada ka zauna kana ji ana zaluntar ka, kawai sai ka ƙyale, ka ce Allah ne ya kawo.
zalunce ka.
Wato Imam Hussein alaihi salatu wassalam yana gaya mana koyarwa ta manzo sallallahu alaihi wa sallama ta saba da aƙidar cewa yanzu ni bari na zauna, duk irin abin da za a yi min a yi min, shi kenan, sai in ce ai Allah ne ya ɗoro min, ai Allah kaza.
Allah ya kaddara.
Shine aka ce amrun baina amrai ne. A'a, akwai ikon Allah ko in zan ɗaga hannuna, waye ya bani ikon na ɗaga hannu?
Minti 2 ya rage mana.
Amma sai na bawa, sai a zuciyata sai na bawa hannu umarni zai ɗaga.
Haka ne.
Wa yake ɗaga min hannu? Ko ƙarfin ɗaga hannu na waye? Na Allah ne, amma ni nake control ɗinsa. Don haka Allah sai ya baka iko, in ka ga dama kai control ka ɗaga hannu. Da haka ba zai yiwu ka ɗaga hannu ka kwaɗa mutum mari ba, sai ka ce ai Allah ne ya kwaɗa maka mari. In an magana ka ce ai Allah ya ce da annabi ma wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. A'a. To kai annabi ne Allah ya ce wa ma ramaita idh ramaita?
Ina fa.
To a taƙaice ina so in ce sai wannan aƙida Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ƙara nuna mana a'a, mu ne za mu tashi, matsalar da take kanmu mu nemi warware ta. Talabil islah, wannan talabul islah din shine an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru, sai an tashi.
Haka.
Saboda haka babu wata matsala da za mu rayu da ita wai sai mu ce bari mu zauna, wai shi kenan Allah zai zo ya gyara mana ba tare mun gyara ba.
Shi sa Imam Husaini ya motsa ya tashi.
Shi sa ya fita.
Eh, sosai.
Barna ake, sai ya ce wa innal sunnata qad umitat wa innal bid'ata qad uhiyat. Ba zai ce ya Allah ka raya mana sunna annabi ba, ya Allah ka kashe mana biɗa ba.
Da haka wannan sunnar ta Imam Husaini alaihi salam tana nan.
La, kalla. Tana nan har Allah ya daɗe.
Dole da inda ake zalunci sai mutane sun tashi sun motsa tukun sannan za a abin nan.
Idan ana son gyara, mutane su gane. Akwai wani hadisi da na so na kai gare shi cewa ai maganar Imamu, ai al'amarin Imamu Husaini, duk wanda ya raya, wato al'amarin qadiyya ta Imamu Husaini, in kana so ka raya shi, to ka samar da makarantar da za ta samar da wa'ayi, faɗaka, mutane su gane su mutum meye mutum, mutum ya gane cewa meye gwamnati, mutum ya san cewa meye haƙƙinsa, mutum ya san cewa meye in aka taɓa haƙƙinsa ne, meye in ya taɓa haƙƙin wani ne.
Lokaci ya kusa ƙure mana.
Wannan makarantar Imam Hussein alaihi salatu wassalam ita ce za ta nuna maka to gyara baya yiwuwa sai an tashi. In an ce za a yi ta addu'a zalla, to har abada ba za a sami gyara ba.
To masha Allah, muna godiya a karan kallah. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ta'ala ya samu a cikin ceton Imam Hussein alaihi salam da kuka zo kuka ba mu gudunmawa a wannan tasha mai albarka.
Masha Ilahi. Lahiya.
Insha Allah muna godiya. Masu kallon mu masu girma, a nan shirin ya riga ya zo ƙarshe kenan. Za mu yi ban kwana a madadin Sheikh Ibrahim Abdallah da ya mana bayani. Ni da na gabatar Mustapha nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.